Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Alaikum salam. Ah, amarya baki laifi ko kin kashe 'ya'yan masu gida. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Daman na ce bari na tambaye ka me kake so a dafa.
Me za a dafa? Ai yana hannunki wa amarya.
A'a, ni dai zan fi jin daɗi a ce kai ne ka zaɓa da kanka.
To shikenan. Kin san me nake so? Duk abin da zuciyarki yake so, kike sha'awar ci, to ni ma shi abin da zuciya na ke so. Hmm? Shi nake son ki dafa.
To shi kenan, ba zan ja ba to.
Amarya ba ki laifi. Masha Allah. Ita ce ta farko da ta fara durƙusa mana sama ta gaishe. Allah ya kyauta.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To ina zuwa. Jibrin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jibrin, dama kana raye?
Ina nan, baba.
Jibrin, kai ko tsawon shekarun nan, dan Allah ina ka shiga?
Wato baba, al'amarin ne yana da tsawo. Gaskiya ina ga sai mun samu guri mun zauna, daga baya duk zan maka bayanin duk abin da ya faru. Amma yanzu baba, ina Fatima?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To.
Jibrin, magana ta gaskiya. Fatima, mun bi dukkan abin da shi addinin Musulunci ya shar'anta. Don haka Fatima mun je kotu an mata gaiba ta yi aure.
Eh? Fatima ta yi aure, baba?
Gaskiya Fatima ta yi aure.
Baba, ni ma dai wannan abin da ya faru da ni ba wai ni kaina bane. Duk wannan tsawon lokacin da na ɗauka ba wai ina san na tafi na ɓuya ko wani abu ba. Wato garkuwa aka yi da ni, baba.
Garkuwa?
Garkuwa aka yi da ni, kuma ba a nan kusa ba, a can ƙasar Libya. Da ƙyar na samu wallahi na kuɓuto. Fatima ta yi aure. Wallahi.
To, Jibrin, duk da haka ka kwantar da hankalinka, akwai sauran dama guda ɗaya. Daman nan kuma kamar yadda addinin Musulunci ya tanada yana hannun Fatima. Ruwanta ne ta zaɓi mijinta na farko ko ta zaɓi mijinta na biyu. Don haka wannan abin yana da buƙatar mu samu lokaci ne mu zauna a yi wannan abu. Amma gaskiyar magana, Jibrin, mun yi mamakin wannan al'amari.
Haka Allah ya so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Abba, ina wuni?
Ya lau.
Wannan kama ruwa.
A shi kawai. Wato da farko dai ina mijinki tukun?
Wallahi ya fita da yake wayan shi ba caji, kuma cazan nashi ya bar shi a ofis, to shine ya tafi ya je ya ɗauko.
To ina jin shi sa na ta kiran shi a waya kenan ban same shi ba.
Eh, gaskiya wayan nashi ba caji.
To kamar yadda na gaya miki, na yi zuwa ne na musamman saboda akwai al'amarin da ya faru. Amma kafin nan, idan baki manta ba, dukkanku tun kuna gida kafin ku yi aure, na sha gaya muku kowane ɗan adam da kuka gan shi a duniya, to akwai irin ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sallaɗa mishi a tsawon rayuwarsa. Kuma yana ɗaya daga cikin cikan imani ka yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
To, Abba, menene ya faru?
To, wato ina cikin wani ruɗani.
Me ya faru?
Kuma ruɗanin nan gaskiyar magana ke ce wadda za ki warware wannan matsalar.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. To, a taƙaice dai, tsohon mijinki ya dawo.
Abba, Jibril ya dawo?
Fatima, tsohon mijinki ya dawo. Domin ya zo gida mun kuma gaisa da shi. Amma na faɗa masa cewa kin yi aure. Don haka sai nake ga babu wanda zai warware wannan matsalar sai ke. Dama kuma a shari'a ke ce wadda za ki warware wannan matsalar. Na so a ce na samu mijin naki a gida. Amma tun da baya nan sai na ga bai kamata in tashi in tafi ba tare da na gaya miki cewa tsohon mijinki ya dawo. Don haka idan mijin naki ya dawo, to ko dai in zo in same shi ko kuma ya zo gida ya same ni. Mun so samu ne ma, ni na fi so ma in zo in same shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shi kenan ma, kin ga da Allah ya dawo shi.
Baba?
Sannu zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
Na yi.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah. Ashe ka shigo?
Wallahi ko na shigo, ai ta ce mun dan na kira ka a waya ban same ka ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Saboda na ta kiran ka a waya ban same ka ba.
Eh, ai na bar caza ta ce a caza ta a ofis.
Eh, abin da ta gaya
Kuma sai wayan ya mutu, sai na ce kai, za a yi ta nema na ba a samu ba. Sai na je in ɗauko caja.
Allah sarki.
Eh.
To, alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
To, dama na zo da wani babban al'amari.
To.
Dan yanzu na gama gaya mata. Ka san shi duk musulmi dama akwai ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraba ta.
Gaskiya ne.
Jarrabta shi da shi.
Gaskiya ne.
To, wato a taƙaice dai
Na'am.
tsohon mijin ita Fatima ne ya dawo. Da ya dawo ya zo gida ya same ni.
Na'am.
Akan shi ya zo ne ya ɗauki matar shi. Ni kuma na faɗa mishi matarsa gaskiyar magana an yanka mata gaiba ta yi aure.
Na'am.
To amma abin da yake ta nuna mana kusan shi ba zai amince da haka ba. Don haka na ce mishi to wannan al'amari ne wanda shari'a ya ba dama ita yarinya ce. Saboda haka ita ce mai yanke wannan hukunci. Don haka dama na so in kira ka a waya in gaya maka tunda ban same ka ba, na ga ya dace da yanzu da kaina. Shi yasa na zo domin in sanar da ku kafin zuwa lokacin da kuma abin da hankali zai zo ya tattara mu tattauna a kai. Sai mu ga menene mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi To amma babu.
Wa inna ilaihi raji'un.
To baba, an banda abinsa tunda an riga an yi bikin nan ya dawo, ya haƙura mana kawai bar maganan nan ko?
To, ka san shi wannan al'amari dama tun farko in baka manta ba, ai gaiba aka yanka mata.
Gaskiya ne.
Kuma shari'a ita ya ba dama a yanzu.
Gaskiya ne.
In ta fi so ta zauna da kai, falillahi alhamdu. Mu ba mu da cewa ba za mu ce komai ba. In kuma gidan tsohon mijinta za ta koma, to wannan kuma zaɓi ya rage nata. Amma shawarar da zan bayar yanzu, dama da baka zo ba ma in na tashi daga nan zan bi gidan ita hajiyar taka. To tunda Allah ya sa ka dawo gashi na gaya maka. To shawara na shine ka je ku tattauna da ita hajiya. Kuma sannan sai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri. Wannan shine abin da ni nake ga ya kamata a yi. Kuma in ka je wurin hajiyar ka ce ina gaishe ta. Mu bar wa Allah zaɓinsa. Amma kuma duk da haka tunda matarka ce kuma tana gidanka a yanzu, to ina ga kai da ita ya kamata ku fara tattaunawa kafin ka je ka samu hajiya.
To shikenan. Ba damuwa baba, na gode.
Eh.
Na gode.
Allah ya zaɓa mana abin da yake alheri.
Amin ya rabbi.
Eh, ni zan koma.
To.
Eh, zan koma. In ka shiga ciki ka gaya mata ni na koma.
To shikenan.
Eh, madalla.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.
Fatima, ba fa kuka ya kamata ki yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kamata ki riga yawaita yi a wannan hali da ake ciki yanzu. Tunda Abba ya zo ya bar gidan nan kike ta kuka. Ai ya kamata by now a ce kin yi haƙuri ko? Fatima, duk fa abin da ya samu ɗan adam kaddara ce daga Ubangiji, babu yadda za ka yi. Idan haka Allah ya rubuto mana kaddaran mu, mun isa mu canza ta? Ya kamata ki sani duk abin da ya samu bawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kamata ya yawaita faɗi. Wannan ne zai kawo masa sauƙi da ɗauki da Allah zai kawo masa. Amma mutuƙa ba haka za ki yi ba. Wannan babu wani abin da zai jawo balle ya ƙara sa miki wani ciwo. Lalle abin da ya faru da mu abu ne mai babba mai girma. Gani da kwanan nan dududu kwanan mu biyu da aure mijinki ya dawo. Amma hakan ba yana nuna kuma za mu wato tattara hannunmu mu ce ba za mu karɓi tawakkalin da izo mana ba.
Idan kina ganin zama da ni shine fi cancanta, yanzu Allah ya baki zaɓinki a tafin hannunki, ke ce kike da damar zaɓa a cikin mutum biyu, ki ga wanne ne ki son ki rayu da shi. Ni ne da kika aure ni a kwana biyun nan, idan kin ga kyautatawa na da kulawa na yafi na tsohon mijinki, shikenan. Idan kuma a'a tsohon mijinki kike gani ya fi cancanta da ki koma gidansa, haka addini ya baki dama sai ki koma ɗakinsa, ni kuma sai in rungumi ƙaddarar da Allah ya riga ya sa ya faru da ni. Amma mu zauna ki ta kuka ki hana kanki samun sukuni don wannan abu ya faru ba daidai ba ne. Kamar ƙoƙari ne da Allah ya kawo maka wani jarabta ka ce kai baka karɓa ba, kai ba haka kake son Allah ya yi maka ba. Ke ce kaɗai kike da daman zaɓen abin da kike so yanzu. Kin ga ko yanzu ke Allah ya baiwa ragamar a hannunki. Me na shiga damuwa? Idan kina ganin zama da ni shine mafi alkhairi, to fa lillahi alhamdu, abin da nake nema kenan. Idan kina ganin a'a zama da ni ba shine mafi alkhairi ba, tsohon mijinki ne mafi alkhairi, shi ma ɗin zan ji ba daɗi, amma kuma in haka kika fi so ba zan hana ki ba. Amma ki zauna ki ta kuka ba daidai ba ne. Wannan ƙaddara ce ta zo mana, dole mu karɓe shi a yadda ya zo mana. Ni ma da na san bawan Allah nan zai dawo kuma yana raye, me yasa zan aure ki? Ki yi haƙuri don Allah, don Allah, don Annabi ki yi haƙuri. Tun da baba ya zo ya tafi kike kuka a gidan nan, menene amfanin haka? Hankali na daɗa tashi yake. Da Allah ki yi haƙuri. Zan baki lokaci daga nan zuwa gobe zuwa jibi ki nazari duk wanda kike ganin shi ne abokin zaman rayuwarki. Sai mai addu'an shi ne in shi ne mafi alkhairi Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amma dan Allah ki daina kukan nan.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na, Sannu da zuwa.
Na Sule. Wayo Allah.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Na taso ki.
Wallahi tallahi. Ya kuke Sule?
Lafiya ƙalau nata.
To sannun ku.
Yawwa.
To na ce yanzu ya ake ciki? Me suka ce iyayen? Me mahaifinta ya zo ya ce?
To nata mahaifinta ya zo ya ce zaɓi yana hannunta. Ita take da ikon ta zaɓar wa kanta mijin da take so a tsakanin mu biyu. Ya kuma yi nuni ya ce yanzu ya rage namu mu je mu yi shawara. Idan ni take son ta rayu da ni, falillahi alhamdu abin da ya fi so kenan. Idan kuma a'a tsohon mijinta ne, shi ma to shari'a ya yadda ta yi haka. To amma tun da ya tafi inna kin ganta a ciki kuka take yi tun da ya tafi babu yadda ban inda ta mai ma yi maganar mai shawarar ba taki.
Yanzu tana ɗaki tana ta kuka?
Tana ciki tana ta kuka tun da ya tafi da safe.
Bari in ji ina zuwa. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sala. Haba ‘yata. Hmm? Haba ‘yata. Menene wannan na kuka? Me damuwarki? Taso, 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 taso. Ba. Haba. Haba. Me damuwarki? Me zai sa ki damu kanki damu rayuwarki ki ta kuka? Abin da abu mai sauƙi. Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Hmm? Dan an ce tsohon mijinki ya dawo, shikenan sai ki tada hankali? Hmm? Wannan ai ba abin tada hankali ba ne. In gidan Sule ne mafi alkhairi, mu mun fi son maki zaman ki a nan saboda na ke da Sule kuna zaman lafiya. Ni ma ina jin daɗin yanayin da nake samun ku cikin kwanciyar hankali, ba wani hayaniya ba komai. Hmm? Kina son mijinki Sule, Sule na son ki. Hmm? Kuma ki zauna ki ta kuka?
Wannan abin ya riga ya faru. Shi ma sai ya fata Allah ya bashi wata, ke kuma ki zaman ki a nan. Ko ya kika ce? Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Idan kuma kai idan Sule ne mafi alkhairi a tattare da ke, to Allah ya tabbatar, Allah ya mana zaɓi. Idan kuma tsohon mijinki ne mafi alkhairi, to haka Allah ya shirya, ba yadda za a yi, sai dai haƙuri. Wannan ba wani abin kuka ba ne, ko? Kin fi so ki koma gidan mijinki ne? Ko kina so ki zauna gidan Sule ne?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.